Da wannan ne ƙala Shehu Ahmadu Tijjani, Shehu Tijjani radiyallahu anhu yace: dariqati dariqatul hamdi wa shukri. Ita dariqa ta dariqa ce ta godiya Allah da yabo, da yabo ga Allah. Kaga ba ta aiki ce da bidan lada ba, ta dai godiya Allah ce. Idza dakhalta fi dariqati, idan ka shiga dariqa, najauta, to daga nan ka tsira. Wasarat sa'iru ibadatika, duk sauran ibadodin da zaka yi a cikinta sun zama lishukuri faqat, sai dai kawai don godiya Allah kawai kakan waɗannan ibadodin. Ya'ani a daka Allahu fa shakarta, Allah ya baka, kai kuma sai ka gode mishi. La bi an tadluba shay'an, ba wai dan kana neman wani abu bi ibadatihi, da wannan bautar da haka bai, saboda duk abin da aka bi ya riga ya baka da yamma arzikin saka cikin wannan ɗariƙa. Saboda haka sai dai duk aikin da za ka yi sai ka yi ta yi nai akan godiya Allah. Kaga ko wannan sirri na babba, saboda mai godiya ana ƙara mai yahi wanda zai roƙo a yan mai. Kaga wanda ya godiya an ka ƙara mai, to kaga ƙarin nawa mai yawa na. Amma wanda roƙo zai yi sannan a bashi yanzu, kaga shi duk da ta kama ana iya bashi ɗan kaɗan, ko kuma duk yadda hali ya kama ko. To shi yasa ita ɗariƙar duk ta godiya Allah ce gabaki ɗaya. Bal wahaballahu alayka, Allah ya riga ya yi baiwa gare ka, fa shakartahu, kai kuma sai ka gode mishi. Allah na yi ma baiwa kuma ka ki godewa. Bi an adaka, saboda Allah ya baka, wata dulubu ziyadata fi minani, kai kuma sai ka nemi ƙari daga cikin baiwakin Allah. To shi yasa aka yin ɗariƙar Tijjani, shi yasa aka yin askarin ɗariƙar Tijjaniya, saboda duk falalar da a cikin ɗariƙar Tijjaniya, ran da ka zo ka ce ka an shi ɗariƙar Tijjaniya, to wannan imanin da ka yi da ansar da ka yi, to shi ya gadan ma dukkanin falalar da a cikinta. Ba wai wannan aikin da zaka zo kai na lazimi da wazifa da zikirin juma'a da sauransu. A'a, shi wa'annan kamar da shi wace ne kana yi na saboda godiyar da zaka yi ma Allah akan wannan fallar da ya baka. To shi kuma Allah ya riga ya alƙawari dukkan gode sai ya ƙara ma. To kaga ai ba ƙaramar hikima ta ba ko kuma dubara ta ba ta waliyan Allah. Shi Shehu sai ɗariƙar tashi akan godiyar Allah. Su kuma Shehu na cewa sauran waliyan baya sun aza ɗariƙunsu ne akan shakawa, akan kai kuka ga Allah da ganin ƙarancin kansu da rashin ƙoƙarinsu da rashin komi nasu, sai su ta ganin lahin kansu, suna ta kai kuka ga Allah, suna ta kaskantar da kansu. To ganin haka nan wai sai halarta ji tausansu, sai a ba su abin da ba su. To amma shi Shehu ce a to shi ɗariƙa tai ya aza ta ne akan gode ma Allah saboda ni'imar da ya riga ya musu yayi mai. To shi yasa kai shi kuma Allah tunda ya ce dukkan gode zai ƙara maka, to ai kaga shikenan, sai kai ta godiya kullum, sai a ta lunka maka, kana godewa ana lunka maka. To shi yasa aikin ɗariƙa yan mutum ya yi shi yau, to in yayi gobe, to lunka mai ba irin ladan yau zai samu ba, sai dai a lunka ta, saboda ƙarawa Allah cewa la azidannakum, Allah ce zai ƙara muku. In an baka lada 10 yau, to in ka ƙara yi, in za a sake baka ƙara ma an ce sai a ƙara ma 20. Kullum sai a ƙara lunka ma kullum. Shi yasa ko da za wata ba a iya kista girma ko kuma adadin yawan falla da kuma ladar da mutum ka samu in ya tsare ayyukan shi na ɗariƙa.